Ta riƙe hannun shi, ta riƙe hannuna. Ta ce baban Abba, ya ce na'am. Ta ce ni na kusa mutuwa. Sai ce kamar ya haka kike faɗa umma kin kusan mutuwa? Ta ce eh, na kusan mutuwa. Ta riƙe hannu ta haɗa shi ta ce dan Allah dan Annabi ka auri Hassana. Hassana tana son ka. Kuma abinci yanda ka san matar shi zai kira ni a waya ice min in masa girki kaza. Haka zan mai girke-girken ibo kayan kicin ɗina in masa girke-girke kala-kala ya zo ya iba su ci shi da abokanansa. Ni dai na shiga matsala ta soyayya. Na samu matsala sosai a cikin soyayya. Wani
A ina kuka soma haɗuwa da saurayin naki?
a cikin singa muka soma haɗuwa da shi. Ina sai da shadda da sai na yi irin status wani ya ce in kawo mai, sai muka haɗu da shi.
Kin je siyan shadda kenan sai kuka
A'a, na je kai wa wani zai siya shadda sai muka haɗu da shi. Ya ce zai siya shadda, na siyan masa da shadda. Tunda na siyan masa da shadda shi kenan ya ce yana son ya zo gidanmu. Na ba shi amanna ya zo gidanmu shi kenan muka fara soyayya da shi.
Ya soyayyar ta kasance?
Soyayyar mu ta kasance a farko na ji daɗi, amma daga baya na sha wahala matuƙa yanda masu kallo ba sa tunani.
Daɗin me kika ji?
A farko na ji daɗi da muka fara soyayya rikiɗe-rikiɗe na fara son shi, ya yi min alƙawarin aure. Daga baya sai akasin haka ya faru.
Eh, kamar ya kenan?
Kamar lokacin da ya ce zai aure ni na amince masa, sai da na amince mai ya shiga jikina. Daga baya ya zo ya min wata yaudara da ba zan manta da ita a rayuwa.
Ita sanda kuna jin daɗin ya soyayyar ta kasance ya ake?
Sannan muna jin daɗi muna rayuwa da shi, ya zo ya ɗauke ni a motar shi, ya fita yawo da ni, ya yi waye da ni, ya zo ya je mu jajje irin restaurant gurin shan ice cream mu shashsha. Na samu nishaɗi a wannan lokacin. Amma daga baya ya yi min yaudarar da ba zan manta.
Bayan wannan wata irin ɗawainiya kuma yayi da ke?
Ni bai yi ɗawainiya da ni ba saboda ni baya iya kashe min kuɗinsa, sai dai ni in kashe mai kuɗina.
Kamar in an je ɗan joint haka ko wani abu nawa ne yake kashe miki?
Kamar in mun je joint duk abin da muka ci da kan 1,000 zuwa 5,000, 10,000 har ma ya tafawa da iyalinsa, haka nake biyan kuɗin.
Ke yake biya?
Ni nake biya.
Shi kuɗin man mota kenan kawai yake?
Har man motan wani sa'in ma ni nake siya mai.
Misali to yana da aure kenan?
Yana da matan shi biyu da yaransa.
Dama ke a ta uku kenan kike son zuwa.
Eh, ni a ta uku nake son shiga.
To ke a wannan lokacin wata hidima da wata hidima kika riƙa yi masa?
To, akwai lokacin da mahaifiyata kafin ta mutu ni da Usainata da ike mu 'yan biyu ne, tana nan ma. Sai ta siya mana wasu zannuwan gado. Abin da ta siya mana zanin gadon a lokacin 30,000 30,000. To 'yarsa sai ta haihu muna tare da shi, ta kira shi a waya, baba gobe suna.
Ya aurar da 'ya kenan?
Ya aurar da 'ya. Gobe suna baba, sai ce ta ya ce to zanin gado nake son ka san, ya ce eh ke ba ki ta mata faɗa, ni kuma da na ji wannan sai ce ni mata ki kwantar da hankalinki zan kawo miki zanin gado. Akwai wata ƙawata Hajara, ita ce aminiyata. To a lokacin ita na je na ɗauko zanin gadon babanmu tana kwance na cillo mata cikin buhun masara na bata ta fita ta je ta kai mai, har babanmu ta mutu bata san na ɗau zanin gadon nan ba. Sai ranar bikin su Usainata aka ce in ba da aron zanin gadon za a sa wa ƙanwata, za a biya ni daga baya a siyan zanin gadon. Na ce ai kaji kaji na ba wa baban Abba ya ba wa ‘yarsa, suka dinga zagi na ‘yan uwanta. Haka je ka san yanzu zanin gadon nawa ne? 88,000 ake sai da shi. Haka aka siya wa ƙanwa.
Bayan zanin gado sai kuma wace hidima kika masa?
Sai kwanukan cin abinci da nake siya mai kala kala. Idan na siya mai kwanon 3,000 ya sani ba zai ci abinci ba. Kuma abinci yanda ka san matar shi zai kira ni a waya ice min in masa girki kaza. Haka zan mai girke-girken ibo kayan kicin ɗina in masa girke-girke kala-kala ya zo ya iba su ci shi da abokanansa. Haka ne ta yi.
An ce kuma wai kina ba shi kuɗin cefanen gida.
Gaskiya ne. Akwai lokacin ka san ita rayuwa bayan da ba ta kasancewa da bawa. Akwai lokacin da ya shiga ibtila'in rayuwa. Wallahi, wallahi in dai ya zo guna 10,000, 5,000 shine ƙasa haka nake bashi. Ya ringa kuka yana cewa ya Allah ka bani abin da zan saka miki da shi Hassana. In ce masa babu komai, ai soyayya ta fi gaban wasa. Haka muke yi da shi.
Jimilla kamar kin taɓa kashe masa in aka ce ki dunƙule kuɗin ki nawa kike ganin kin kashe masa?
Wallahi ba zan iya irga ba saboda kuɗin da yawa.
To manya sun shiga tsakani a soyayyar taku?
Eh, akwai wani kakana da ya gaji da soyayyar da muke, sai ya ce yau dai za a yi ta ta ƙare. Bara izo ije gun mahaifinsa. A nan kasuwar Singa yake, sunan shi Malam Yusuf ake ce mai. Sai ya je ya same ya ce masa ni na raka shi ma.
Na sa aka nuna mai shi, na tura wani ya nuna mai shi. Sai ya ce kai ne Malam Yusuf? Ya ce ni ne, ni suna kakan Hassana ne. Sai ce yau san da zuwa kaza kaza suka zauna. Sai ce ina gaji da soyayyar da ake da Hassana da baban Abba. Shine na zo in kawo ƙarshen soyayyan nan. Na zo kawai ku kawo sadaki kawai ka baban Abba ya auri Hassana. Buɗe bakin sai ce bai san soyayyar shi ma da ni ba. Abin nan ya min ciwo, na yi kuka.
Shi da kansa ya ce bai san kuna soyayya ba?
Eh, Malam Yusuf ɗin babansa shine ya ce bai san soyayyan ba, kuma hasali har shi ma ɗinkuna nake masa.
Eh. A kenan bayan shi kansa.
Baban nashi. Duka har ƴan uwansa matan shi, wallahi idan matar shi ta haihu ko ƴarsa, wallahi kayan barkan da nake haɗa uwarsa, uwar yaran wallahi ba su haɗa musu wannan atamfa, riguna. Ga abokina nan su ma suna kawo min gudunmawa, riguna da famfas in haɗa in bayar. Ita kuka yana Allah ya kawo abin da zan saka miki da shi, ashe abin da zai saka min kenan.
Amma to me tsakaninku da shi bayan wannan?
Tsakaninmu da shi ba mu da wani tsakanin da shi illa soyayya da nake mutuwar sansa. Dan gaskiya ni nake son sa. Shi in ya ce ma yana so na, to wani abu zan bashi sai ce min yana so na, ni kuma in ɗauka in bashi. Har ɗansa fa yake turowa shi ma in masa abu in wa 'ya'yansa. Idan sallah ta zo haka zai turo min 'ya'yansa. A kusa da gidanmu ana ƙunshi da kitso, haka zan sa a yi musu ya zo ya ebe su.
To su matan nasa biyu kina da alaƙa da su ne?
Ina da alaƙa da guda ɗaya, muna kirki da ita, ita ma tana so a aure ni. Saboda tana yawan cewa ka auri Hassana marainiya ce, ba ta da uwa, tausayinta nake ji.
Kuma ba kya ganin anya ko ba garin nan tayi miki ba?
Wallahi ban sani ba. Akwai dai matarsa guda ɗaya da ta ce min, ta taɓa kira na a waya a gaban shi ne ma. Ta ce min wallahi idan tana raye ba ta bari baban Abba ya aure ni ba. Sai nake zata kamar irin kishi ne da ya zo ya motsa mata kaza kaza, sai ban damu ba. Saboda ka san komai muƙaddari ne na Ubangiji, amma shi wannan yaudara ce.
Shi ƙarshe ko kuma kafin mamanku ta rasu, ta yi ƙoƙarin shiga tsakanin soyayyar taku?
A'a, mamanmu tana son shi yanda ba ka tunani. Dan saura kwana 3 ma ta mutu. Ta ce mata Hassana, na ce na'am. Dan Allah ki kira min baban Abba ina son ganin shi. Na ce mata to. Na ce baban Abba ka zo, ya ce ƙananun kaya ne da ni. Na ce eh ka zo a haka tana neman ka. Ya zo ta riƙe hannun shi, ta riƙe hannuna. Ta ce baban Abba, ya ce na'am. Ta ce ni na kusa mutuwa. Sai ce eh kamar ya haka kike faɗa umma kin kusa mutuwa? Ta ce eh na kusa mutuwa. Ta riƙe hannu ta haɗa shi ta ce dan Allah dan Annabi ka auri Hassana. Hassana tana son ka. Mutuƙa yanda baka tunani Hassana tana son ka. Yana kuka tana kuka, ya ce insha Allahu zan auri Hassana. Kwana 3 da wannan abun babanmu ta mutu.
To me ya faru?
Tun daga lokacin muka ci gaba da soyayyar mu, daga baya sai abubuwa kala-kala suka fara faruwa. Sai ce ne masa ko dan babanmu ta mutu kake ma haka? Ya ce a'a.
Menene suka soma faruwa a lokacin?
Irin rashin mutuncin sa ya kula wata, ni kuma ina da kishi, ka san mata ba a rasa su da kishi. Akwai wata yarinya da yake kula, ni kuma ba na son alaƙar shi da ita kwata-kwata yarinyar nan. Sai na ga hotonsu da shi da ita, ce na yi wane, ya ce min na'am. Na ce wannan yarinyar wace ce? Sai ce ai yar ƙanwar babanmu ce ta zo daga ƙauye kaza kaza. Ya ce ni ban san ta a family ɗin ba tunda na sassan ƴan uwansa. Na ce ban san ta ba, ban yarda. Sai abokinsa, sai nake na tura hotunan na yarinya a wayata, sai na nuna abokinsa, na ce wannan wace ce? Sai ce mun wance ce, ai budurwar wance ce, wane ne. Na same na ce ya ka ɓoye min kaza kaza, dai da babba na haƙuri. Ya ce ya daina kula ta. Na haƙura. Sai wani lokaci da ba zan manta ba, ina zaune ya kira ni a waya ce min Hassana, na ce na'am. Dan Allah ina so ki min sakwara da kifi, zan zo yanzu abokanai na za su zo. Zan zo in ɗauki kulolin in kai musu. Na ce to ba matsala. Wallahi muka na zage ni da yata babba ya muka daka sakwaran nan hannuna hakan ta yi. Muka yi kifin nan muka yi waye, ya ce min 12 zai zo ya karɓa. Har la'asar bai zo ya karɓi sakwaran nan ba. Sai na sa waya na kira shi. Na ce masa baban Abba, ya ce na'am. Na ce ka ce za ka zo ka karɓi sakwara kuma na riga na gama kar ta huce. Sai ce ɗana ne ba shi da lafiya yake ta suma. Na tafi kai shi asibiti. Na ce to ba matsala, Allah ya ba shi lafiya. In an jima in magariba tayi ka kira ni zan zo asibiti. Ya ce ba matsala. Bai sake kira na ba. Sai da na ƙara kiran shi da magariba ya ce wallahi suna asibitin da har yanzu oxygen aka sa mai. Na ce to ba matsala. Sai ga abokin shi ya kira ni a waya, hello Hassana, na ce mai na'am.
Ai kuwa ga baban Abba nan ya tafi biya wa yarinyarsa kuɗin ɗaki, ya samu kuɗi. A lokacin fa ya zama mai kuɗi.
Shi waye ya kira ki a waya kenan?
Abokinsa ne.
Ya ce miki ita wannan yarinyar da kika raba su?
Eh, ga ta can ya tafi kama mata ɗaki.
Ɗakin me kenan?
Ɗaki haka, ita ba 'yar garin nan ba ce. 'Yar wani gari ce nan, wani ƙauye Ɗanbatta. A nan yarinyar take. Yanzu ya tafi kama mata ɗaki. Kaza kaza. Ina zuwa na kira wani abokina, sunan shi na Babi. Na ce masa ɗan uwa, ya ce min na'am, na ce dan Allah ka zo ka ɗauke ni ka kai ni wannan wajejen Nasarawa, baban Abba yana gun ya ce in je. Ya ce to shikenan, ya ɗauke ni. Ina shiga wajen Nasarawa wani layi sai na ga motarsa. Ina ganin motarsa lokacin ana ta kiraye kirayen sallar isha'i. Sun shiga sallah kenan, ita kuma yarinyar tana tsaye. Sai na je na ce masa, sai na je kai, sai suka fito daga sallah suka samu guri suka tsaya, ni kuma akwai wani jantan a gurin. Kawai ina zuwa na je na zauna a jantan ɗin, na ɗora ƙafata kan ɗaya. Kawai yana gani na ya hau kakkarwa da abokanan nashi duka a gurin. Sai ce ni masa huce mu tafi. Sai ce kamar ya in wuce mu tafi, na ce huce mu tafi. Na ce masa ashe kuɗi kana da kuɗi, na ce ka min abu ka kasa, ka zo ka biya yarinya ɗaki har na wata 3.
Ke kin ce miki wani abu ne?
Eh, in ma na gaya mai ba zai min ba. Amma ina a lokacin na ce masa ya siya min wata doguwar riga, za a yi fatin ƙawata, zan sa doguwar riga.
Me da me kika ce ya miki?
Kaza kaza, ba ni da kuɗi. Ƙarshe dai wani ne ma ya siya min rigar na saka, shi bai siyan ba.
Shi wannan to shi ba saurayinki ba ne?
Eh to muna soyayya da shi.
To yanzu a ce tsakani da Allah shi kin hana shi soyayya da wata, ke kuma kina soyayya da wani a wannan lokacin.
A'a, ni ba wai son shi nake yi ba shi wancan ɗin.
Eh, shi yake son ki.
Eh, na fi son shi baban Abba.
To ita ma kika sani ko ita take son shi?
A tana son shi saboda a lokacin da na je ina kan mashin ɗin na ce masa ya wuce mu tafi, sai ga ta zo, baby, ya ce na'am, wannan wace? Ya ce eh Hassana, daman ya bata labari. A wannan ce Hassana take bin ka duk inda kake. Na ce ka wuce mu tafi, yana wucewa muka tafi da shi. Sai ta biyo mu a mashin a daidaita sahu. Tana biyo mu tana zuwa sai ta buɗe mota. Sai ta ɗauke mukullin mota a tsakiyar titi. Ba ni mukullin mota ta hana shi. Ai sai na fito zagi ta uwa ta uba, an kaji zagin da take mini. Ni ma na fito haka na fusata aka raba mu. Sannan aka bashi mukullin motar muka tafi.
Kenan kar a ce kun yi dambe fa.
Ba mu yi dambe da ita ba. Ai ni ba na dambe, lokacin ma aka samu muka yi ɗaya biyu da ita.
To daga nan fa?
Daga nan dai na zo na same shi ina ta kuka, ya ce min ya daina kula wata, waye mutu waye rai, in yi haƙuri in yi waye in waye. Na ce to shikenan ta wuce. Muka dawo muka ci gaba da soyayyar mu. Sai na ce masa kawai mu yi aure. Sai ya ce eh, shi babansu ya ce ba zai aure yanzu ba, yana da 'yan matan 'ya'ya, ya fi son idan ya aure da su daga baya ya yi aure. Muna ta rayuwa da shi a haka, muna ta rayuwa da shi a haka. Sai na ɗauki kuɗi. Na ce masa gashi 100,000 ya kawo dukiya aure, 50,000 ya kawo min sadaki. A haɗa rana ɗaya bikinmu da Usaina ta. Sai ce mun ba matsala, ya karɓi kuɗin nan ya dinga mun wasa da hankali. In na ce zancen aure na, ya ce akwai, ya zo ya ɗauke ni. Abokinsa wani Auwalu ya zo ya ɗauke mu gaba ɗaya. Muka je aka yi mana test ɗin nan da in za a yi aure ake yi.
Eh.
Aka je aka yi mana test ɗin aka dawo kowa yana da lafiya. Muka zo ya ce min to in ajiye takardar nan kafin aure saboda waliyai na za su karɓi takardar. Na ce to shikenan ba matsala. Ranar ɗaurin auren su Usaina ta, ana ranar ma ban je gurin dinas ba da aka yi. Sai Firdaus ƙanwata autan mu gamban mu kenan. Sai take ta kuka, ita bata taɓa zaton haka nake ba. Ranar bikinta ban je dina ɗinta ba. Ni kuma na ɓoye abu a raina, ƙanwar babarmu ce kawai ta sani, ba wanda ya sani. Na ce mata ki yi haƙuri, uzuri ne ya same ni ban je ba. A lokacin ina ta cuku-cukun za a haɗa aure na da su. Sai na kirawo Auwalu a waya, nace Auwalu ya zancen aure ai, sai ya gaya mai, sai ce aure babu matsala, gobe Lahadi za a ɗaura aure da ni. Na ce to shikenan. Na zo ina ta zaune na karɓo ɗinkuna na da waye da shaddojin da za mu sa ran ɗaurin aure. Again da sassafe sai gashi ya zo unguwar mu Dakata. Sai na ce masa baban Abba, ya ce na'am, na ce ya zancen ɗaurin aure 11 ne. Sai ce ɗaurin aure ba ki kwanta da hankalinki, ki je a yi miki kwalliya, zan zo da waliyai na a ɗaura aure. Na ce to ba matsala, na je aka mun kwalliya aka mun kuma. Har 12 ba su zo, har ƙarfe 1. Sai Auwalu ya kira ni a waya, yana kira ni ya fashe da kuka ya ce min Hassana ki yi haƙuri, baban Abba ya yaudare ki.
Waye shi Auwalu?
Amininsa ne, maƙocinsa ne.
Shi ne wanda ya kira ki ya ce miki gashi nan zai kama ɗaki?
A'a ba shi ba ne ba. Wannan abokin shi ne daban.
Eh.
Sai ya ce min ki yi haƙuri, Auwalu kawai ya sa kuka. Sai na ce Auwalu ba dai baban Abba ya fasa aure na, ya ce ba zai aure ki ba. Kin ji kin ji kin ji na ta kiran shi a waya bai ɗaga ba. Sai da wajen kwana 5 bai zo ba sai gashi ya zo. Na ce masa baban Abba ya kai aure fa ba fashi, za mu yi aure ni da ke Hassana, ki kwantar da hankalinki.
Ki kwantar da hankalinki. Na ce to shikenan. Kawai sai wani da yake ce mai ɗansa, kawai sai gani na ya turo min da aibin ɗaurin aurensa. Yake ce min baban Abba zai yi aure. Hasina, baban Abba zai yi aure. Kawai tun daga lokacin wallahi ban san inda hankali na yake, kawai sai na suma. Ni ma ban zata zan suma ba. Na ta mutum zai suma shi yake sa a ransa. Ashe wai shi bai san sanda yake suma, wallahi na kife. Kawai sai wani maƙocin yana da kemis, sai ya shigo zai wa wani ƙanin babana allura. Sai gani yake cewa kai jama'an gidan nan kuna ina? Baiwa Allah tana ta suma, amma mutuwa ne mutum sai ya mutu. Da yake kowa lungun shi daban, mu uku ne a gida. Da mahaifiyata ne, tunda mahaifiyata ta mutu aka yi wa ƴan uwana aure, sai ni kaɗai yanzu a lungun babanmu. Sai suka zo, au daman ba ta da lafiya, wallahi ba ta da lafiya. Haka dai aka yayyafa min ruwa na farfaɗo, kawai na fashe da kuka. Na ce, ya ce me ya faru? Na ce wannan bawan Allah yaudara ta zai aure zai yi. Ya ce i waye? Na ce baban Abba. Da yake duk sun sani, kowa ya san ni da shi. Kasuwar Singa ko ina ba wanda bai san ni da shi ba. Sai ko baban Abba ba ni number wayar shi. Sai na ce sai dai in baka number wayan ɗansa da yake ce masa ɗana. Sai na bashi number wayar wani aboki na Sabi'u. Shi ne yake ce mai ɗansa. Sai ya kira shi ya ce Sabi'u, ya ce na'am, kana kusa da baban Abba? Ya ce eh. To ka zo, Hassana tana ta suma. Sai Sabi'un ya tafi ya je ya ce babana, ya ce na'am. Kaga Hassana can sai suma take yi, dan Allah ka zo mu je gidansu. Da ya ɗauko ashar ya zagi Sabi'un ya ce kar ka ƙara zuwa ka ɓata min taro. Hassana banza, Hassana hofi, ita ɗin ne. Ya ce haka za ka yi Hassana? Ya ce in ka ƙara yin magana sai ka bar gidan bikin. Bai ƙara mai magana, ya kira ni, sai Sabi'un ya zo gidanmu. To a tafi asibiti, aka tafi nan Sasunusi. A muna kusa da shi. Aka zo aka yi min ƙarin ruwa, likita ya ce in cire damuwa a raina, jini na ya hau bayan jini na kuma daman tun a baya ma akan yarinyar zuciyata ta so ta ɗan fara samun matsala a lokacin.
Ita yarinyar da ya aura ɗin?
Yarinyar da suke tare da ita da bana son, eh, ta ɗan batan da bana son alaƙar shi da ita.
Ita ta ɗan bata.
A lokacin daman zuciyata ta ɗan fara samun matsala, dan shi ya kai ni ma asibiti. Ake ce ma zuciyata ta fara fa samun matsala. Ya faranta min rai, waye waye, ɓacin rai, gashi nan kuma an ɗaɗɗora ni akan magani. Sai ya ce to ba matsala. To shikenan sai aka turo a yayi aure kaza kaza. Tunda yayi aure bai tun daga lokacin nan bai sake kira ni a waya ba, ban sake kira na a waya ba. Shikenan.
To wai lokacin da kika sa shi a gaban nan kika ce ku tafi, ya biyo ki an tafi?
Ya biyo ni. Ya biyo ni mun tafi har ta buɗe mota a tsakiyar titi ta ɗauke mukullinsa a lokacin.
Ga wasu na cewa wai me sunan baban Abba nan na gaskiya ne?
Sunan shi Tanimu.
Amma zai shekara nawa?
Zai irin shekara 50 haka.
Ba ma yaro ba ne kenan.
Eh, ba yaro ba ne.
To yanzu bayan nan an sallamo ki daga asibiti, ya rayuwarki ta kasance?
Rayuwata dai kuka, bana iya cin abinci, dare ya zama min rana, rana ta zama min dare, bana iya bacci sai an min allurar bacci ko maganin bacci. Watakan da yake bala'in ya kai bala'in, wallahi ina magana allurar tana ɗauka na bata ɗauka na sosai. Haka aka dinga min allurorin nan na bacci. Da na ga haka ba zai wannan ɗina ba, sai na je gurin wani malaminmu da muke karatu a gurinsa, na ce masa malam, ya ce na'am, kaji kaji kaji, ya ce min to shikenan. Ya zo ya dinga ban addu'o'i, ya ce in tashi sallar dare. Wallahi tun ƙarfe 1 dare in na tashi kwana nake a zaune ina Allah ka gani, ka ga abin da na shiga, ba ni da uwa, ka cire min mutumin nan a raina. Na ga ba zai ba. Mahaifina haka ya je ya samu wani shi ma malamin shi da yake koya mai karatu, ya ce dan Allah ana yin rubutun da mutum yake cire mutum a zuciya? Ya ce eh ana yi, a ayar Qur'ani akwai. Ya dinga min rubutun nan yana karɓo min, amma kamar da na zama kamar mahaukaciya.
Eh, ƙarshe ya aka yi?
Ƙarshe bai ƙara ɗaga wayata ba, bai sake kira na ba, suka je suka yi rayuwarsu da wadda ya aura. Ni kuma na zo na zauna da baƙin ciki a raina, na dinga gaya wa Allah. Watakan addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Tunda na dinga gaya wa Ubangiji, wallahi shikenan Allah ya dinga cire min shi a rai, ya dinga cire min shi a rai. Wallahi sai dai ƙara shi.
Wani ya ce wai yanzu wata nawa kenan da yin auren nashi?
Watan ƙaramar sallah ne. Ranar da aka yi sallah, ai Juma'a aka yi sallah ko? Aka yi idi, ranar Juma'a mai zagayowa ya ɗaura aure. Sati 2 ga sallah ya ɗaura aure.
To yanzu idan kin koma kin ci gaba da yin soyayyan ne kin samu wani ko kuwa ake ciki?
Har yanzu dai ban samu wani ba, saboda idan aka ce wai Hassana ta zo sai in ji tsoro, sai in ji kamar shi ma abin da baban Abba ya yi min haka zai mini.
Sai in ji tsoro, sai in kasa fita. Tun ma mutane suna zuwa ina ƙin fita. Yanzu ma ko waya yanzu in namiji ya kira ni, gaskiya bana iya ɗaga ba, tsoro nake ji. Amma na yi wa kaina alƙawari daga yau da na yi shirar nan zan goge shi a shafin rayuwata, zan manta da mun taɓa wata rayuwa da shi, kuma zan ci gaba da kula samarina. Zan ci gaba, duk wanda ya zo guna zan kula. Amma har yanzu da tsoro a cikin rayuwa.
Wai ga Abdulaziz ya ce wai shi wannan wanda ya siya miki rigar nan ya ake ciki, kin sallame shi ko har yanzu yana nan?
Abokina ne fa, ba saurayina ba ne. Abokina ne.
Ce wai yanzu shekarar ki nawa?
Ni yanzu shekara ta 25.
Ga wani Muhammad ya ce shi yana ciki kuma wallahi ba zai yaudare ki ba daga TikTok.
Ai su maza ba tukwane ba ne.
Ga Sardauna ma ya ce ina son ki kuma zan aure ki da gaske. Ki dai faɗi gaskiya.
To godiya nake yi.
Ga Hasasi da Zara M Rabi'u, Zara M Rabi'u, QS Collection, Yakson, Sardauna, ga su nan da yawa dai da suke ta aiko da saƙo. Wai kina karatu?
Eh, ina yin karatu amma na gama karatuna, yanzu kuma ina zaman gida saboda babanmu ya fi son in aure. To wannan abin da ya same ni shi ya sa babanmu ya yi haƙuri ya zauna, bai ƙara ce min in fito da wani ba. Don kullum babanmu kira yake, ki yi haƙuri Hassana, komai ya farko zai yi ƙarshe. Na ce ba komai baba.
An ce amma wai kamar kin yi masa wani alƙawari shi baban Abba akan auren ku, kika ce kin yafe kaza, kin yafe kaza, har kuma kika bashi wasu kuɗi a dunƙule.
Eh, gaskiya ne.
Ya abin yake?
Yanzu yana ji na, na sani, kuma sannan zai gani ma tunda yana yin TikTok yana komai. Eh, a lokacin na ce na yafe mai laifi kawai sadaki wannan 100,000 da na basa kamar yadda na gaya maka. Shi na ce ya bani sadaki, ya ban dukiya aure 50,000 50,000. Haka ne, gaskiya ne.
Eh, kika bashi 100,000 kika ce ya kawo.
Eh, ya ban dukiya aure 50,000, ya ban sadaki 50,000 saboda ƴan uwan babana dai na gaya musu suka ce ba komai, ba a kaina aka fara wannan.
Kika ce kin yafe komai.
Eh, na ce na yafe sadaki.
To yanzu ita ina labarin ta Ɗanbatta?
Wallahi ban sani ba. Ni tun daga lokacin ban ƙara jin labarin kowa daga cikinsu ba, har shi kanshi baban Abba.
Amma a lokacin nan wai ɗakin me zai kama mata da?
Hotel ne zai kama mata ɗaki.
To ita ina 'yan uwanta?
Eh, ta baro su a can Ɗanbatta, ta zo nan garin, a nan take zamanta.
Yanzu ke wace shawara za ki ba wa sauran 'yan mata?
Ina ba wa mata shawara, don Allah don Annabi, kun ga dai abin da ya same ni, kuma sannan shi baban Abban na san sai ya ji ni kuma sai ya gani, in ma bai gani ba za a nuna mai, kuma bai isa ya ƙaryata ba saboda duk wannan abin an yi shi. Ina ba wa mace shawara.
Idan ma Allah ya sa ya gani shi ma kin ga ai a madadin masu kallo ai muna neman sa ruwa a jallo ya zo shi ma ya ba da bahasin nasa.
Ko?
Eh.
To maybe zai iya zuwa, maybe ba zai iya zuwa ba. Ai ya san ba shi da gaskiya, ba zai zo ba wallahi. Na san waye fa shi. Ina ba 'yan uwana mata shawara, don Allah kar ta shiga, mata kar su shiga rayuwa irin tawa. In namiji ba yi musu zai ba, kar su yi wa namiji. Mace 'yar ado ce, kuma mace 'yar kwalliya ce, kuma mace mai kyau ce. Wallahi babu mace mummuna.
Ga wani,
Gwara mace ta tsaya a yanda Allah ya yi ta, kar ta zurfafa sa, kuma kar ta ringa nuna namiji so kamar yanda ni Hassana ne, saboda wulaƙanci yana shigowa baya sosai.
Ga wani ya ce wai shi wallahi da gaske zai fito amma in za ki dinga yi masa irin girkin da kike baban Abba.
Ai bana fata Allah ya ƙara maimaita min saboda na daina. Ni ma ban san haka abin zai ba da ba zan ba.
QS Collection ya ce wai yanzu idan baban Abba ya dawo za ki karɓe shi a matsayin masoyi?
Bana fata Allah ya dawo min da shi. Bana fata. Na fi son Allah ya bani wani nagari. Bana fata Allah ya dawo min da shi.
To kin ji wani ya ce wai amma dai ki sani maza sun fi mata kyau.
A'a, haba da Allah bawan Allah. Wallahi mace ta fi kyau. Wallahi mace ta fi kyau. Kai ma ka sani. Haba, idan macen nan fa tayi me yasa aka ce mace abokiyar rayuwa ce? To don me yasa ake auren mace in dai namiji ya fi kyau?
Shi ma namiji ai abokin rayuwa ne.
Haka ne, amma mace ta fi namiji abokantakar rayuwa saboda mace 'yar halak ce, duk wata mace.
Muhammad M. Eto, me tambayar ka? Ka turo ban ji farkon labarin ba. Eh, ku ci gaba da bibiya ai za a saka. Maza Allah ya shirye ku, mun gode ga saƙonnin nan da yawa. Wannan ya ce kwana da yawa. A gaya mata mun fi so kyau mu ma haka Muhammad D. Inuwa. Wallahi to me yasa shi ma namijin take bari ya aure ta? Da a ce yanzu za ki gan shi za ki karɓi 100,000 ɗinki da kika ba shi?
A'a, Na yafe mai, na yi mai dan Allah ne. Na me ma za ta min? Yau fa gobe na kashe ta in ya bani. To gwara in ƙyale shi.
Amma yanzu wai saboda ɗan rage raɗaɗin zaman gida, yanzu baki samu ko wani saurayin kuma da za ku ɗan dinga zuwa ɗan restaurant da kuka riƙa zuwa ba a baya?
Wallahi dai abin ne har yanzu yake ban tsoro, amma da kai ya daina ban tsoro. Zan iya samu da yau.
Amma, amma me abin da har yanzu kina tunawa a rayuwar soyayyar ku?
Soyayya ta da nake tunawa da shi lokacin da muke yake faranta min rai, muke dariya, yake dariya na zan aure, daga baya kuma irin gane azaba da yayi min. Kai har mari na fa ya taɓa yi akan ita yarinyar nan da ya kama mata ɗaki.
Ha, mari kamar ya? Eh, kamar ya? Ki ce da sauran dai labarin bai zo ƙarshe ba. Ya aka yi ya mare ki?
Na je na same su nake ce mai kaza kaza dan to ina kwani kawai mu rabu waye waye akan ta kawai sai na fara zagin ta. To ko san ta yake haka over kawai na juya haka waye kawai sai ya irin mari na ya ce ni baban Abba ka mare ni, ya ce idan Allah ki yi haƙuri ban san na mare ki ba. Kaza ka na yi ta kuka na ringa Allah ka cire min san shi a raina, kaga dai marin da baban Abba ya namiji bai taɓa mari na ba amma a sanadiyar so yau an mare ni. Na yi ta faffaɗa maganganu ina ki yi haƙuri Hassana ban san na mare ki ba. Na ringa wayyo na shiga uku, baban mu kina ina, mutuwa ta yi min yankan ƙauna. Na ce da baban mu tana nan ba za ka ɗaga hannu ka mare ni ba, bayan mutuwa yayi rai. Haka na ringa kuka ina faɗa.
Menene abin da yake tunawa a yanzu a ranki kina
Baƙin cikin da ya ƙunsa min da yaudarar da ya min kawai sai ji na yayi aure. Idan fa ba shi da lafiya wallahi wallahi haka nake jan motarsa in kai shi asibiti. Idan bai warke ba hankalina baya kwanciya, in ƙi ci in ƙi sha. In ta kiran shi a waya ina ka ji sauƙi, haka nake kai shi asibiti. Wallahi in kai shi asibiti in mai komai da kuɗi na.
yanzu da ace za ki ga baban Abba, me za ki ce masa?
Ina fata Allah kai ya ƙara haɗa ni da shi har abada.